أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa za su kira mu kai tsaye a lokutan da muka ba da, ko kuma wato su tura saƙo ta SMS ko kuma wato ta WhatsApp. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yaye mana rashin lafiya da take damun mu, ya kuma zaunar da mu lafiya. A abubuwan da muke bayarwa na magunguna, muna kuma roƙon Allah ya baku ikon aiwatarwa. Idan kuma an yi amfani da su, Allah ya ba da ikon warkewa. Wato akwai matsala da take faruwa abin da ya shafi mata. Wannan matsala matuƙa gaya matsala ce wadda mata kusan za mu iya cewa ko ina suna fama da wannan matsalar. To abin da nake so in yi bayani a nan shine, ko kin san kina da wannan matsalar ko ba ki da ita, misali ba kya jinta, to wannan taimakon da muka baku wajen wata 5 da ya wuce, ku ci gaba da karrarawa, ku ci gaba da maimaita wannan. Yara ana musu tun daga 'yan shekara 3 har 'yan shekara 20 har 'yan shekara 50 za ta yi amfani da wannan haɗi da muka gaya muku. Haɗi ne mai sauƙi, saboda babu wata mata da za ta bugi ƙirji ko wani namiji da zai bugi ƙirji ya ce wai shi bai da matsala. Kowa da irin matsalarsa, musamman wannan matsala da ake fama da ita ta mata ta toilet infection wanda ake ɗauka a bayan gida. Yaranmu suna zuwa makaranta, wasu ana sharing ne da iyayen da bayin da ake zagayawa. Kusan duk wasu talakoki irinmu sharing ake. Kai ma za ka iya fita wajen aiki ka je duk inda mai infection ya je ya yi fitsari, ka je kai, in kun kai ku 10 kuka je kuka yi, kuma za ku iya kamuwa da wannan matsala. Haka ke ma uzuri zai kama ki, za ki fita ki je gidan biki ko gidan suna, wani kwana zaki, wani sati zaki, za a yi sharing, to za ki ɗan faru. Abin da ake magana shine kowannen sanyin ya tasiri a jikinki a lokacin ko kuma yana nan yana tara ki. To rigakafi na sanyin mara, musamman wanda yake ake ɗaukar shi ta toilet na mata, wannan lalle da muka gaya muku wanda za ku riƙa ɗiba, idan garin lalle ne a ɗibi cokali 3 babba, a zuba ruwa kamar lita 4, galan ɗaya kenan, sai a tafasa shi. In an tafasa shi sai a ɗan zuba shi a wani baho haka ya sha iska daidai yadda za ki iya zama a ciki. Kafin nan za ki ɗan ɗibi gishiri haka kaɗan, sai ki barbaɗa, sai ki zauna a wannan cikin ruwan ki minti 15 zuwa 20. Ki ci gaba da yi. Mai matsalar sanyin mara na ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, fitar farin ruwa, wane ne, yanzu haka in kina jin wannan, musamman masu ƙaiƙayin gaba da ƙuraje, wallahi ki jaraba wannan, ba za ki wata ba, bi iznillahi rabbi sai kin ji wannan abin duk ya fita. Hakanan waɗanda suke ganin ba su da shi, su ma za su iya yin rigakafi. Misali a ce a sati za ki wannan so 3. Sati muna da kwana 7. A ce za ki yi yau, sai ki tsallake kwana 2 ki ƙara yi haka, a sati dai ki so 3. Abu na gaba, za ki iya yin shi ki dafa shin kamar yadda muka ce, ki ɗan sa gishiri kaɗan, ki tafasa shi, ki samu galan ɗinki ki juye ki zuba. A duk lokacin da ko kuma flask ko wani abu.
Idan za kina da plus na tsarki, kamar yadda mata da yawa suna da plus na tsarki ko abin tsarki, sai ki ɗinɗima duk lokacin da za ki tsarki, sai ya zama shine ruwan tsarkinki, ruwan tsarki. To wannan shi ma zai taimaka. Muna fatan za ku gwada. Idan kuma aka gwada aka ga an samu abin da ake so, to sai a sanar da 'yan uwa musulmi mata duk inda suke a duniya. Kun gani, abu mai sauƙi ne, lalle, garin lalle. Afwan, idan ba garin lalle sai sansami, wato ganyen, to adadin da zaki kamar yadda muka ce cokali 3, shi kuma zaki samu gwangwani ɗaya na garin lalle, gwangwani ɗaya na garin lalle, ko busasshe ko ɗanye, duk zai yi, sai a dafa. Allah subhanahu wata'ala ya warkar da mu, ya sa kuma mu gyara. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.